Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina tafiya Yarima ya ɗura masa ashar yana cewa amma ka ce min wani faɗa ma kuke yi munafiki. To me na yi na wani soyayya a nan? Ku fa ba kwa ganewa Hausawa. Ba dama a ga mace da namiji sun yi ko magana sai a ce wani love. Ni zan iya kwana da mace same bed naked ma ba abin da zai faru. Dariya Yarima ya dinga yi ya ce Allah ya taimake ka. Ba kyau ganin sirrin wani, da sai an gwada na gani a gabana. Kai har kana da bakin magana ɗan iska, da ban san ka ba ne sai ka faɗa wani abin da har wani farfaɗiya kake yi idan ta ciyo ka shine za ka zo kana min kuri. Dariya Ayan ya yi tare da lashe lips ɗin ƙasa kamar an tuno masa wani daɗi da ya taɓa ji ya ce lafiya ce yaro. Kai aka ba wa wahala wallahi tunda kana iya sha'awa amma ba za ka iya aikata komai ba. Akwai wahala abin har tausayinka nake ji friend. Ayan ya ce ka ma daina tausayina yaro ni ba abin da nake ji. Suna ganin na fito suka yi shiru tare da canza hira. Ba su san na ji komai ba miƙa masa ne na zauna kusa da shi a dining ɗin ni ma har da leƙa cikin fefar da ya buɗe na ce mu gani. Miƙo min ya sai da ya bar ni na karɓa ya ce to ki riƙe. To ki riƙe du tun da sa idon naki ya kai haka. Murmushi ne tare da miƙa masa na ce amma da niyyar karantawa ne tun da a ɗakin zan amma da niyyar karantawa ne tun a ɗakin zan tsaya na duba. Yanzu ma izininka nake nema ya ce ba zai karɓa ba sam ya yi fushi na masa shishshigi. Miƙewa ne da fefa zan tafi ya jawo hannuna ta bayan kujerarsa. Na zagayo tare da zuro kaina a hankali ta saitin kansa. Fuskata na ɗaura a wuyansa na sa hannayena tare da rungume su ta ƙirjinsa. Sannan na raɗa masa a kunne ina dariya. Ga fefa ɗinka ɗan daɗi. Mene na fushi? Na ɗaura saman tebur ɗin na juya tare da barin wajen na shige bedroom. Yarima yana ta dariya yadda ya ga Ayan yana jin kunyar sai ce a to yarinyar nan na ga alama wise ce. Kai a ɓoye kake yi kana mana ƙarya ga shi ita wallahi ta burge ni. Baka taɓa auren ma irin wannan kalar ba. Sauran tsoronka suke ji magana ba sa iya yi haka. Haka idan mun zo ba sa iya zama a kusa da kai tare da baƙinka. Lallai kana kwasar harka wallahi ga shawara. Ka fara tunanin fara sex da wannan maybe ma ka warke. Maybe ma ka warke kake ɓata wa kanka lokaci. Allah ya kiyaye da wannan yarinyar ƙarama. Ai sai na ɓalla mata hips cewar Ayan. Nan dai suke ta faman zancensu ban san me suke shiryawa ba. Sai tafawa suke suna dariya. Bayan kwana 3 muka shirya da su Minat muka je tsohuwar unguwarmu tare da gaisawa da abokan arziki a dalleliyar mota. Kowa mamaki yake Nawwara ma yadda ta ga mun canza mun koma 'yan gayu. Ga hutu ya nuna a jikinmu. Ta daɗe tana mamaki na ba ta adres na gidan mijina. Haka Uwaliya still suna zaune a gidanmu. Na ce su zauna sai nan gaba zan gyara gidan. Mun shirya da su Minat idan an yi hutu za su je Maiduguri dangin babanmu tare da Rimin Gado dangin Amma. Can za su yi hutu saboda zumunci kuma muna kiransu a waya muna gaisawa. Tun daga ranar da Ayan ya yi wa Ƙwaja magana bai ƙara yi wa Minat magana ba sai dai idan ya ganta a gefen gate ya fara lashe lips yana mata sigina da ido. Ita kuwa sai ta yi kamar ba ta gani ba. Ana haka wata ranar Asabar sun dawo daga Islamiyya sai ga wani ya faka a motar ɗiban kaya wacce ake cewa 'yar ƙurƙura. Ya fito ya tare su a hanyar gida wani ɗan gajere dab da ƙasa kamar a kife shi da kwando. Mai ƙwalelen kai sai ka rantse ba za a samu hula size ɗin kansa ba. Har da sa wata barmemiyar suit tsohuwa ta sha duniya. Hankacif ya zaro tare da goge wani kafcecen takalminsa. Ya kalli Minat ya ce Hajiya Minat ko? Lafiya malam? Idan tambaya kake yi ka yi sauri muke. Murmushi ya tare da cewa 'yan mata kenan wato Allah ya zuba baiwa a nan wajen yana wato Allah ya zuba baiwa a nan wajen. Yana magana yana watsa hannayensa kafta-kafta. 'Yan gajeru da su kutub. Ya ƙara cewa Allah ya yi ƙudurarsa a nan. Baki ya riƙe ya ce kai ƙudurar Allah kenan.
Harara Minat ta maka masa, Maisha ma ta ja tsaki ya ce a har da ke ‘'yar bacika, ke ma kin haɗu har kin bi babbar ma na ga kin jawo shi na ke ban yabe ki ba. Mata akwai kishi, to ke ma kina da kyau, ai baki sani ba kin fi ma babbar kyau, shi kenan ko? Saura kaɗan Minat ta yi dariya kawai ta ja hannun Maisha suka yi gaba, da gudu ya datse gabansu. In kina ƙaunar Allah ki saurare ni, in dai akan na ce ƙanwarki ma mai kyau ce, to na janye. Dama don kan ranta ya ɓaci ne a ce kamata ba ta ji yabo daga gare ni ba. Na ga tana kumbura shi ya sa, amma ai kin fi ta komai. Kin ga ga ki fara, ga ki doguwa 'yar tsakiya, ga sura, ga idanu, ga ƙamshi, ga ki mai ilimi, wayyo sai na ji dama mun yi aure. Minat ta ƙare haɗe rai ta ce ba mu hanya mu wuce. Na wani shagwaɓe fuska tare da canza murya kamar ɗan iska. Zan miki shagwaɓa Allah, wayyo baby. Ai ba su san sanda suka sheƙe da dariya ba, shi kuwa gani yake ai ya ci gari ya burge su. Ya ce kin gani tun ba a je ko'ina ba, ina mai tabbatar miki za ki san Allah ya ba ki miji na gari. Zan miki soyayya za ki ji daɗi, zan ba ki kulawa. Zan miki duk wani abu wanda mace take so take nema a duniya. Komai. Kawai ki bani dama ki kula da ni, ki yarda da ni. Za ki ji daɗi sai kin yi alfahari da wannan rana ta Asabar da muka haɗu. Da a ce ana harba namiji sama, ina tabbatar miki idan muka yi aure na san sai kin harba ni, saboda yadda za ki koma sona da ganin mutuncina. Bari kar na dame ku da surutu, sunana Nasiru ko kuma ki kira ni da Opera. Amma a unguwarmu an fi kira na da Nasiru mai hali. Ya yi dariya ya ƙara goge rigarsa ya ce business man ne ni, ina da yara da suke ci a ƙarƙashina. Sanadiyyar wannan motar da kika gani da ita, domin ɗaya a yarana shi ke jan wannan motar, mutum biyu kuma su ne masu taya shi lodi da saukewa. Ba inda ba sa kai kayan miya da fruit irin su tomatoes, kankana, ke in ba ki a taƙaice har yalo suke ɗaukowa daga Sumaila zuwa Lagos, Agege da sauransu. Mina ta ji ba za ta iya ji ba, ta figi hannun Maisha suka bar shi nan tsaye bakin gate. Suna shiga suka hango Hanifa da Sajida sun laɓe ta jikin gate suna ta dariya. Da alama Nasiru Opera ma su suka turo Minat shi, tunda sun ga an kori ƙwaja. Minat ta harare su sai kuma suka sheƙe da dariya. Sajida ta ce a haka za ki ƙare in Allah ya yarda sai dai ki auri irin wannan. Wai ku masu kyau. An zo gidan daula za a ce mai kuɗi za ku gani. Wallahi nan gaba da ƙafarku za ku bar mana gida. Mina ta yi murmushi sannan ta ce masu gidan manya gidan wasu dai. Har iyayen naku ba su da gado a nan bare ku. A haka za ku ƙare banzaye marasa class. Tas Mina ta ji saukar mari, tana ɗagowa ta ga Mujahid ne ya mare ta. Ga su Amir nan a tsaye suna huce. Maisha ta ce Allah ya isar mana. Ai ko Mujahid ba imani, ƙato da shi ya zage ya dinga marin Maisha 'yar yarinya ƙarama. Ya ciro takalmi ya fara kwaɗa mata ta ko'ina tana ihu. Minat baƙin ciki ya sa ta ɗauki wani dutse ƙato ta buga masa a kai. Nan take jini ya tsartuwa a kansa ya fashe. Ya dafa wajen ya yi baya su Amir suka yi kansa. Suka riƙe shi kafin ka ce mai gida ya ɗau alert sai kowa ya fito har da Hajja. Su Minat tuni sun arce fat ɗinsu da gudu. Lokacin da Mufida ta fita shopping, Hajja bala'i take ta zubarwa. Lokacin Mufida ta fita shopping, Hajja bala'i take ta zubarwa kawai a tsakar gida an kashe mata jika. Haka ma su Abi sai ga su duk sun dawo da motocinsu gida. Haka ma iyayen su Mujahid mata har da kuka. Aka ɗauke shi sai asibiti don tuni ya sume. Saboda hauka gaba ɗaya suka bi su asibitin kamar wani gwamna. Haka duka 'yan gidan. Matar Abi da Hajja sai Hanifa su kaɗai ne a compound suna jimami tare da shirin ɗaukar fansa. Suna cikin wannan hali sai kicif ga direba na mun dawo daga shopping, tun daga yanayin da na gansu gabana ya faɗi. Haka na daure na fito, ban fito da kayan da na siyo ba saboda ni ma cikin shirin ko ta kwana na fito. Ina taku ɗai-ɗai na sha wanka sosai. Ban san me ya faru ba, ba zato na ji sun rufe ni da duka sun fi ƙarfina. Ma'aikata sai haƙuri suke ba su amma ina. Amma suka ƙi ji musamman ma Hajja kamar mahaukaciya. Ta dinga dunƙule hannu tana duka na Hanifa da takalmi mai tudu. Matar Abi ma ta ko'ina har sai da hancina ya fara jini ina haɓo.
Ana haka matar Abi ta kawo ɗauko wayar caja ta ce duk kowa ya ƙyale ta da ni sai ta rama wa ɗanta. Haka ta dinga tsula min wayar nan sai da suka min liƙis. Da ƙyar nake iya numfashi. Sai lokacin hankalinsu ya kwanta suka koma can part ɗinsu suna murna. Ina kwance a wajen hancina na fita da jini sai ga Ayan ya dawo. Ya iske ni a haka. Da sauri ya ɗauke ni kamar jaririya don shi ya san 'yan gidan ne suka min haka. Kawai ya sa ni a bayan mota shi ma ya shiga gefena, driver ya ja da sauri sai hospital. A motar ya kwantar da ni saman cinyarsa yana min sannu duk ya damu ya ruɗe. Haɗaɗɗen asibiti ya kai ni suka min allurai da ƙarin ruwa sannan suka ba mu magunguna ya siya. Na ɗan ji sauƙi da ƙarfin jikina ina tsaye za mu tafi ina cije lips. Ya tsuguna a ƙasa ya ce hau bayana. Na kai ki cikin mota. Bayansa na hau na lumshe ido sakamakon wani daɗi da sanyin ni'ima da na ji ya ratsa ni. Shi ma ɓangarensa haka ne. Haka ya dinga taka step ana ta kallon mu har mota ya kawo ni ya sa ni ciki. A hankali shi ma ya zaga ya shiga driver. Ya ja muka tafi. A hankali ya min magana ko za ki kwanta? Cike da shagwaɓa ina hawaye na ce ai zan kwanta da muryar kuka. Saman ƙirjinsa ya kwantar da ni kaina yana ƙirjinsa ina shaƙar ƙamshinsa ina kukana wanda ba iya na ciwo ba ne har da shagwaɓa ma ta samun waje. Hannunsa na ji a fuskata yana share min hawaye tare da lallashi na to ki yi shiru haka ya isa okay. Kai na ɗaga amma ban daina kukan ba. Ya sa harshensa cikin kunne na nan take na ɗauke wuta. Wani mugun azabar daɗin da ban taɓa ji ba shi na ji da sauri na ƙanƙame shi tare da cewa wayyo ka bari. Yanda na yi maganar kamar mai raɗa nan take jikinsa ya yi wani amsa yar. A hankali na ɗaura lips ɗina saman wuyansa ina ta shagwaɓa. Yana lallashi na ki yi shiru kin ji zan rama miki. Na ce to ka rama min. Ka samu Hanifa ka zane ta a gabana ya ce zan yi miki. Sai nan gaba idan ta manta ta yi miki haka. Dole zan rama miki kin ji na ce to sosa min gashina. Ba musu ya fara sosa min gashina ina lumshe ido. Muna ƙarasawa gida nan ma ya goya ni suna kallon mu. Dan lokacin sun dawo daga asibiti su ma. Ba damar ya mana magana suna tsoron Ayan. Haka muka wuce su. Muna shiga ya ce ɗebo kayanki tare da su Minat. Kowa akwati ɗaya ɗau. Kowa akwati ɗaya ɗaya. Sauri ku fito. Gabana ya faɗi ko korar mu zan yi amma sai na shiga. Muna haɗa kaya suna bani labarin abin da ya faru tun farko. Ni ma na faɗa musu abin da suka yi min. Muna fitowa da akwatunan mu uku shi ma muka gan shi ya sha wanka da trolley ya fito. Duk muka kashe kayan wuta da komai sannan ya kira wasu ma'aikata suka zuba kayan mu a mota ya ce mu je wajen Daddy. Muna zuwa muka gaishe da Daddy yana ta murna ya amsa yana tsokanar su Mina ta ce sai kun dawo. Allah ya kiyaye hanya. Ban san inda za mu je ba na ce amin kawai na janye hannun su Minat muka fito saboda mu ba su waje su yi sirrinsu na yaro da mahaifi. Muna falon ƙasa ya ɗan daɗe sannan ya fito ya ce mu je. Ni da shi muna mota ɗaya Minat da Maisha ma suna mota ɗaya. Can wata unguwa muka nufa mai shegen nisa ga ta ba wasu gidajen kirki. Kalar gidajen kamar na 'yan mafiya ban taɓa sanin da irin wannan unguwar ba sai dai ta haɗu ƙarshe. Wani rantsatsen gida muka shiga idan na tsaya faɗa muku yadda tsaruwarsa take za ku sha mamaki. Ina kuma mamakin yadda Ayan zai dawo da mu nan tunda Daddy ya ce Hajja ba za ta bari ba za ta iya tsine masa. Ashe kuma Hajja ce da kanta ta sanarwa Daddy ta gaji da jarabata. Ta gaji da ganina a ɗauke mata mu daga gidanta zuwa wani ɗan lokacin da za ta buƙaci a dawo da mu family house. Amma yanzu mun gallabi rayuwarsa a gidan. Wanda ba kowa ba ne wannan zugar sai Amir saboda yana wasu shirye-shirye a kaina. Gidan da ma'aikata masu kula da komai babu wani gyara da za mu yi. Komai neat, ɗaki ɗaya na samu muka ɗauka shi kuma Ayan yana hawa na biyu. Mina ta ce sista shawarata a nan ɗaya ce, ki koma ku dinga kwana room ɗaya da mijinki ki rungumi abinki, ki fara auren nan da gaske. Kin san damuwarsa ya san taki, ki kula da abinki tunda yana da lalura ba ki sani ba ko zai warke. Amma wannan abin da kike yi ba mafita ba ne. Minat an ce miki so na yake yi, so kike na kai kaina ya wulaƙanta ni wata rana. Wallahi ba zai miki ba sista, ki duba yanda ba so tsakaninku amma kalli yanda yake mana. Ga shi mutumin kirki, kar ki bari wata ta ƙwace miki miji, ki dage ki koya masa son ki sista. Harara na watsa mata na ce Allah ya kiyaye na zubar da glass ɗina.
Zan dai dinga zuwa ina taya shi hira, iya abin da zan iya kenan. 11 PM na dawo mu yi bacci tare da ku. Mina ta dinga roƙona, na ce ba zan iya ba, ni iyakaci na taya shi hira. Idan baya buƙata ita ma na ƙi zuwa. Haka ta ƙyale ni. Da ruwan zafi na wanka, Allah ya sa haɓo kawai na yi, ba su fasa min jiki ba, ban yi rauni a jikina ba. Kamar ma ba su dake ni ba tun da haɓo na sai ciwon jiki. Minat kuwa sun fita kallon gida suna zagayawa. Na fito daga wanka ɗaure da guntun tawul, ya shigo tare da ajiye min ledojin take away har guda biyar. Ya yi gaba ba tare da ya kalle ni ba. Sai da muka ci muka ƙoshi sannan na yi brush na shirya cikin rigata. Ta ɗan wuce gwiwa kaɗan. Karatu muka yi sosai amma Minat ta dame ni sai na je ɗakin Ayan. Wai ko hira na taya shi. Maisha ma ce min ta ce ki je. Maisha ma ce min take ki je please sister. Na zura hijab zan fita, ina cika ina basuwa. Mina ta ce haba mofin amma. Kamar baki waye ba, me yasa kike abu kamar 'yar wajen gari ne wai? Shi yasa aka ce akwai ɗan birni a ƙauye, a birni akwai ɗan ƙauye. Ai sai ya dinga raina ki yana ganin ki a baki. Sai ya raina ki ya ringa ganin ki a baki waye ba. Ni kuma sai na ce ai haka ne, to ya zan yi kenan? Ni kuma sai na ce i haka ne, to ya zan yi kenan? Mina ta miƙe tare da ɗauko wata 'yar ficikar riga da wando wanda da kaɗan ya rufe mazaunai, rigar ma iya mazaunai take, mai hannu siriri ba sai da bra ba domin an mata abinta. Ba ƙaramin kyau na yi ba, dama ga screen da su Mina ta ƙara gyara min gashi tare da fuskata. Kamar wata baturiya haka na fito. Ɗan girgiza mazaunan naki mu gani. Hararar wasa na ɓalla mata sannan na shafa turaruka. Na sa hijab ɗina har ƙasa na musu sai da safe. Mina ta sa key a ƙofarsu, ni kuma na yi samansa. Ko da na je ban same sa a wannan bedroom. Ko da na je ban san wane bedroom ne nasa ba, haka na yi ta duba ɗakuna sai can na buɗe wani. Na ga haɗaɗɗen falo na gaske ya sha kayan alatu. Kiɗa na tashi sosai har tsakiyar kai, da alama speaker ce a falon. A three-seater na hango shi kwance ya yi wani ɗaiɗai da shi yana karanta magazine. Sallama ne kusa da shi ya amsa ba tare da ya kalle ni ba. Na ji ya ce ya jikin, na ce da sauƙi. Shiga kicin gashi nan ki haɗo min ginger tea. Dama ban zauna ba na shiga ƙayataccen kicin ɗin nasa. Na ɗaura tukunya. Wata waƙa ta 'yan Naija ta ratsa ni saboda shegen daɗinta. Na cire hijab ɗina na ajiye a gefe, ba wata rawa na iya ba amma kiɗan waƙar ya ci a ce ko kai ne an girgiza. Take na fara rawata, na ce in dai haka ne zan koyi rawa kwanan nan. Can na manta da wani tea saman gas, ina ta shagalina a jikin firij. Har ya gaji da jira na ya nufo kicin ɗin da kansa saboda so yake. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.